Amin ya hayyu ya qayyum. Baba, bari mu fara da labaran namu daga wato gwamnatin tarayyar Najeriya.
Na'am.
Ƙaramin ministan albarkatun man fetur mai kula da harkokin iskar gas, wato Ekperikpe Ekpo, ya ce bai kamata 'yan Najeriya su ci gaba da amfani da itace ko gawayi wajen girkin abincin da za su ci ba, alhalin an samu yalwata ta iskar gas a ƙasa Najeriya. Ministan ya bayyana hakan ne a jiya Laraba yayin ƙaddamar da shirin gwamnatin tarayya na faɗaɗa amfani da iskar gas na girki wanda ya gudana a babban birnin jihar Yenagoa da ke wato jihar Bayelsa, babban birnin Yenagoa da ke jihar Bayelsa. Ya ce manufar shirin ita ce tabbatar da cewa gidaje da ke faɗin ƙasar nan sun samu damar amfani da makamashin iskar gas mai tsafta, ba wai a ringa amfani da gawayi ba wajen inganta wato girke-girke. Yana nufin za a kare bishiyoyi da dashe-dashe wanda bai kamata a ringa sare bishiyoyi ba ana itacen girki da gawayi.
To, gaskiya ya faɗa a matsayinsa na minista, ƙaramin ministan fetur wanda yake kula da iskar gas. Shi da kansa ya ce bai kamata ɗan Najeriya ya riƙa amfani da itace ko gawayi wajen girki ba. Gaskiya ne abin da ya faɗa, kuma abun kunya ne ga Najeriya, ga mahukuntan Najeriya, ga masu ilimin Najeriya. A ce har yanzu a wannan ƙarni na 21, lokacin da duniya take AI, robot sun riga sun daɗe da shigowa duniya, ake tafiya duniyar wata tun shekaru masu yawan gaske. Amma mu har yanzu Najeriya muna nan muna sare bishiyoyinmu a lokacin sauyin yanayi da ɗumamar yanayi yake ƙaruwa, yake jawo ƙamfar ruwa da rashin saukar damuna a kan lokaci da kwararowar hamada. Amma muna sare bishiyoyinmu saboda mu girka abinci da su ko kuma mu gawayi da su. Duk me ya jawo? Saboda mahukuntanmu ba su ɓullo da manufofi managarta na sarrafa albarkatun man fetur da gas da Allah ya ba mu ta hanyar da kowane ɗan Najeriya zai samu sauƙi ba. Mu mahukuntanmu sai suka zaɓi su ƙyale waɗansu 'yan tsiraru su azurta da dukiyar ƙasa, dukiyar man fetur da gas, manya-manyan harshakan attajirai da 'yan siyasa da masu riƙe da mulki da gwamnoni da ministoci da shugaban ƙasa da mataimaki da dukkan muƙarrabai da ke kewaye da su, su ne suke jin daɗin arzikin Najeriya, ba akasarin al'ummar ƙasa ba. Wanda kuma inda sun gyara al'ummar ƙasar suna jin daɗi, to arzikin da za a samu a ƙasar har a tara harajin da za su ci gaba da hawa kai suna budin-budin a ciki, to duk da ya fi yawa. To amma saboda watakila akwai toshewar basira, idan mutum yana mulki wani lokaci baya hangen irin wannan al'amari. Gas ɗin nan an yi ittifaki ya fi yawan fetur ɗin da Allah ya ba Najeriya yawa. Kuma gas ɗin nan har sai da shi muke a ƙasashen duniya. Yanzu ma akwai shirin a riƙa tura gas ɗin nan ya keta ƙasashe 11, ya isa Morocco, ya tsallaka zuwa Turai, ya tsallaka teku, a riƙa sai da shi don Najeriya ta samu kuɗin shiga. Amma 'yan ƙasa kullum in za a sayar musu da gas suna sayan su da tsada. Idan an ɗanɗana musu sun fara sun rungumi gas, sun aje itace, sun aje gawayi, dama kananzir yanzu ba a maganarsa.
Sosai.
Sai kuma tsadar gas ta zo ta tilasta 'yan Najeriya koma amfani da itace da gawayin dai da ake son a guda. To wannan al'amari ya rage wa nasu, su da kan sun yadda cewa bai kamata ɗan Najeriya amfani da itace da gawayi ba. Amma kuma har yanzu haka muke.
Sosai.
Kuma da aka tashi ƙaddamar da shirin ma sai aka tafi jihar da ba ta da yawan mutane.
Subhanallah.
Jihar da ƙananan hukumomin ta kwata-kwata ba su fi guda shida ba ko bakwai. Jihar da ba ta fi girman ƙaramar hukumar Tarauni ko Dala ko Fagge a jihar Kano ba, da yawan mutanenta, da yawancin ruwa ne ma bayansa.
Gaba ɗayanta.
Ba su ma da ƙasa da za a zauna ma a kunna itacen a yi girki, da a ruwa suke. To a ce wannan shiri an ƙaddamar da shi a Kano, jihar da tafi kowace yawan al'umma a Najeriya, tafi baiwa kowane wanda ya ci shugaban ƙasa a ƙasar nan, Kano ta fi bashi ƙuri'a. Mu ne fitilar siyasar Arewa, mu ne cibiyar kasuwanci, mu ne cibiyar masana'antu kafin a gurgunta mana masana'antu ta hana mu hasken lantarki.
Mu ne muke da manya-manyan masaku da manyan attajirai da ɗimbin matasa masu basira da suke jiran kawai a ba su dama su gwada basirarsu wajen inganta Najeriya.
Sosai. Sosai.
Amma sai aka tafi wani wuri inda babu mutane da yawa sai aka kaddamar da wannan. To muna fata mun yi musu uzuri cewa watakila farawa suka yi. Allah sa a faɗaɗa wannan tsari, a yi shi a Kano, a yi shi a Sokoto, a yi shi a Maiduguri, a yi shi a Kaduna, a yi shi a Zazzau, a yi a Katsina, a yi a Jalingo, a yi a Yola, a yi a Mubi, a yi a Bauchi, a yi a Gombe, a yi a duk dai inda mutane suke rayuwa a arewa, saboda nan ne jama'a zunzurutun jama'a suke, kuma nan ne ma su kansu masu cinikin gas ɗin za su yi ciniki sosai.
Amin. Amin. Gaskiya.
Saboda gas ɗin ya karɓu har mutane masu sai da abinci a bakin titi za a ga da ɗan ƙaramin silindar su suna ɗumama abinci.
Gaskiya sosai.
Ɗalibai a makaranta, jami'o'i musamman, duk kowace za ta tafi za ta sai ɗan gas ɗin ta tafi da shi, namiji ma zai saya ya tafi da shi.
Sai da gas. Har da maza ma baba.
Duk wannan ai ciniki ne ga su kansu masu arzikin da Allah ya ba su iko su zuba jari a ɓangaren harkar gas da su gwamnatin tarayya.
Sosai.
Amma an yi watsi da wannan tsari, ana kuma sa 'yan Najeriya su ci gaba da zama kamar muna ƙarni na 18 ko na 19.
To Allah ya kawo mana ɗauki.
Kullum ba na daina faɗar yin misali da Masar da na je na kwana 37. Gas ba ka ganinsa, ba ka ɗaukar silinda ka yawo da ita. A cikin bututu zai shigo maka kamar da ruwa zai shigo ma a gida. Kuma ko hawa na nawa kake, ko na 20 kake, ko na 30 kake, kawai akwai inda za ka ƙyasta gas ya fito ka dafa abincinka hankali kwance. Duk da ga lantarki, shi ma an kana da kuka ta lantarki ba ka da matsala, ba ma sai ka amfani da gas ɗin ba. To amma mu me yasa har yanzu Najeriya kullum maganar sai dai ta fatan baki?
Gaskiya.
To muna fata mai girma ƙaramin minista Ekperikpe Ekpo da kai da babban minista man fetur wato shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za ku duba wannan lamari kuma ku tunkare shi yadda ya kamata.
Ba faɗa iya baki ba.
A ba ta baki ba. A yi aiki a zahiri, a tabbatar da cewa an kawo manufofi da za su inganta mana samar da gas ya wadaci ƙasa kuma a arha. Bai kamata ɗan Najeriya sai gas lita ɗaya ya wuce, wato ko kilo ɗaya ya wuce naira 500 ba, ko naira 400 ko 350.
Gaskiya. Sosai.
Amma a ce ana sayan gas 1,200 kilo ɗaya da 600.
Da 600 baba yanzu. A yanzu haka da 600 yake.
To ɗan ƙaramar silinda sai ka aje 5,000 ko 6,000 ko 7,000 za ka cika ta.
Sosai, sosai.
To bare kuma mai 12 kg ita kuma dubu ɗari nawa za ka nema kafin ka cika ta. To wannan al'amari ne da ya kamata a duba saboda sauƙinsa da kuma wadatarsa da Allah ya ba mu.
Gaskiya dai kam. Baba, a labarinmu na gaba, tsohon Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Mike Okiro ya zargi gwamnatin tarayya da nuna wato da raunana rundunar 'yan sanda ta tarayya wajen rashin wadata masu kayan wato makaman yaƙi da kayan aiki, lamarin da ya ce yana ƙara ta'azzara matsalar tashin hankali da rashin tsaro a Najeriya baki ɗaya. Da yake jawabi a tattaunawa da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, Okiro ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta ita ce kan gaba wajen kula da tsaron cikin gida, amma har yanzu ba su da motoci da makamai masu silke, wato motoci masu silke da na'urorin sadarwa da ragowar kayan aiki wanda har yau har gobe suke kuka a kansa.
To 'yan sandan da in ka kai ƙara police station ma kai za ka nemo takardar da za ka rubuta statement, biran ma watakila kai za ka siyo kayanka. Watakila kuma a lokacin da wayar ma za ka haska saboda a ga kan kanta ya yake haka iya rubuta statement.
Inda daddare ne kenan.
To wa yake zancen motoci masu silke? Wa yake zancen makamai? Wa yake zancen motocin da za a shiga a je a guji Hilux Hilux a bi a 'yan ta'adda idan sun yi kidnapping ɗin wani ko sun kai hari wani wuri ko 'yan fashi ko masu ƙwacen waya ko waɗansu dai ɓata gari.
Gaskiya.
Ai Mike Okiro, abubuwan da ka faɗa su ne a zahiri cewa gwamnatocin ƙasar nan ba kuma fara daga ta Tinubu ba, tun gwamnatocin da suka gabaci Tinubu sun yi watsi da ɓangaren 'yan sanda. Kai ka ce ma gara gara ma gwamnatin Tinubu ka ɗan ji motsin 'yan sanda a wani wurin a ce sun kai kora sun kuɓutar da mutane da aka yi ƙoƙarin a kidnapping ɗinsu a nemi kuɗin fansa. Amma gwamnatocin da suka gabaci Tinubu, gwamnatin Buhari Allah ya ji kansa, ta yi ƙoƙarin duk a shekara a ɗauki 'yan sanda 10,000. Amma ina ga tun har Buhari ya sauka ba ɗau wannan 'yan sanda 10,000 goma a kaso ɗaya ko sau biyu ba. Saboda me? Saboda rigima ce da ta taso Tsakanin rundunar 'yan sanda ta ƙasa da kuma hukumar kula da 'yan sanda da ladabtar da su da kuma a ɗaga girmansu.
Gaskiya.
Har Buhari ya tafi ba a sasanta wannan rikici tsakanin waɗannan hukumomi guda biyu waɗanda kuma suke ƙarƙashin shugaban ƙasa kai tsaye, amma gwamnati ta gaza shawo kan al'amarin. Da haka wannan buri nasa mai kyau da ya yi cewa duk shekara a ɗau 'yan sanda 10,000 sai ya zama ya tafi a banza. Har Buhari ya tafi ba a cimma wannan buri ba. To shi kuma mai girma Asiwaju da ya zo, a duk da ya ɗan ƙoƙarin kula 'yan sanda, amma saboda babbar ajandarsa ta ƙirƙirar 'yan sandan jihohi shine a gabansa, ita ta mai da hankali yana ƙoƙarin shawo kan gwamnoni da 'yan majalisa domin su ba shi goyon baya. To lokacin da aka kasa kula da 'yan sandan tarayya, in 'yan sandan jihohi sun zo, su kuma wani irin su dabar za a yi a iya kula da su?
Na'am. Gaskiya sosai sosai.
Gashi dai yanzu daga bakin mai ita muka ji. Mike Okiro yana ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan Najeriya da suka shugabanci rundunar 'yan sanda ta Najeriya. Ya yi iyaka ƙoƙarinsa, ya sauke nauyin da aka ɗora masa, ya kuma sauka.
Sosai.
Sannan kuma gashi har yanzu suna nadamar yadda aka yi watsi da ɓangaren 'yan sanda, aka fifita waɗansu ɓangarori na tsaro. Kuma 'yan sandan nan da an ƙarfafe su, to can wannan Boko Haram da 'yan kidnapping da watakila yanzu ya zama tarihi.
Duk babu shi.
Nan da tun farko za su hangi abun kuma su ɗauki matakin daƙile shi kafin ya bazu ya naso ya addabi Najeriya.
Gaskiya sosai. Sosai. Abin da dama zan faɗa kenan baba, in ce gashi ma an kasa inganta 'yan sandan gwamnatin tarayya kuma ana ƙoƙarin ƙirƙirar na jihohi. Anya ba a ganin hakan zai ƙara ta'azzara rashin tsaro a Najeriya, tunda su wayannan ba ma su wadatu da kayan aiki ba?
Ƙarin nauyi za a ɗora musamman akan jihohi, kuma rigingimu za a haddasa tsakanin su kansu 'yan sandan na tarayyar da na jihohi.
Gaskiya.
Sannan tsakanin gwamnatin jiha da 'yan adawa da sauran al'umma da gwamnati ke kallo a matsayin ba sa santa. Inda yanzu ma da ake da na tarayyar an sha samun gwamnoni da suke amfani da 'yan sanda domin su musguna waɗansu mutane ko su hana waɗansu mutane sakewa ko su hana su tararruka.
Gaskiya.
To bare kuma na jiha. Tsarin da za a yi, muna nan muna jirawa mu ga ya za a yi a naɗa kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda a cikin 'yan sanda da ke yi na Najeriya a yanzu, a nan za a zaɓo ɗan jihar ko ɗan wata jihar ya zo ya zama kwamishinan 'yan sanda, ko kuwa wanda suka ritaya.
Wato kawo kwamishinan 'yan sanda guda biyu kenan a Kano.
Za a to yauwa kaga ga kwamishinan 'yan sandan tarayya, ga na jiha.
Ga na jiha.
To ya za a yi kenan wajen gabatar da aiki?
Gaskiya.
Misali, mun san idan za a yi zaɓe ana cewa duk hukumomin ɗammara mallakar jiha kar su fito ranar zaɓe. Misali a Kano za a ce kar Karota ta fito, kar Hizba ta fito, kar Invigilante su fito.
Sosai.
To yanzu idan an zo ana zaɓen 2027 za a ce 'yan sanda mallakin jihar Kano kar su fito ranar zaɓe, na tarayya ne kawai suke da hurumi, ko a Jigawa ko a Enugu ko a Rivers ko a Delta ko a Lagos ko a Bayelsa ko a Anambra ko a Cross River ko a Ogun, Osun, Ondo ko Ekiti, da haka za a yi ko kuwa ya tsarin yake?
Ko kuma za a ce su fito.
To muna nan dai aka ce wai ma ji magani an binne gyatuma da rai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Baba, a nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci mambobin ƙungiyar sadarwa ta ƙasa su ƙara ƙaimi wajen wayar da kan jama'a tare da tabbatar da cewa 'yan Najeriya suna samun sahihin bayanai game da manufofin gwamnatinsa. Shugaban ya yi wannan kira ne yayin da gwamnati ke ci gaba da ƙarfafa nasarorin da ta samu a fannin tattalin arziki da tsaro. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa, Alhaji Muhammad Idris, wanda ya jagoranci tawagar zuwa fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, ya bayyana cewa taron ya baiwa mambobin tsarin sadarwar gwamnatin tarayya na shugaban ƙasa bayani akan yadda jama'a ke karɓar shirye-shiryen gwamnatin tarayya tare da samun jagoranci kai tsaye daga gare shi kan manufofin gwamnatin nasa.
To na sha faɗa a shirin Ina Kwana na rediyo ko talabijin ko duk sanda na samu damar bayyana mahangata akan yadda ake kwarzanta ayyukan gwamnati a Najeriya, cewa babban aiki ne da ya rataya akan gwamnati a ma'aikatar yaɗa labarai, ko dai a matakin tarayya ko a jiha.
Na'am.
Duk sanda aka ce gwamnati ba ta sa a sa ministan yaɗa labarai mai karsashi wanda kuma yake da tsare-tsaren da za a kwarzanta mai gwamnati ke ciki ba, to za a riƙa barin mutane a duhu.
Na'am. Na'am.
Za a bar jita-jita ta zama ita ce sahun gaba wajen mai al'umma suka sani game da abin da ke faruwa a gwamnati.
Gaskiya.
A gwamnatin Tinubu Na sha faɗa cewa tana da rauni a ɓangare biyu: ma'aikatar yaɗa labarai da ma'aikatar harkokin waje. Shi yasa abubuwa da dama suke faruwa waɗannan ma'aikatu kuma aka kasa shawo kansu. A tun lokacin Yusuf Maitama Tuggar, ba wai sai lokacin da Bianca Odumegwu Ojukwu ta zama minista harkokin waje ake da rauni a wannan ma'aikata ba. A haka kuma ma'aikatar yaɗa labarai, duk wani ministan yaɗa labarai da zai bi sahu ko salo irin na tsofaffin ministocin yaɗa labarai da aka yi a Najeriya, musamman Professor Jerry Gana da Labaran Maku, wanda ɗan uwanmu ne ɗan jarida, ya iyaka ƙoƙari yana ministan yaɗa labarai domin a kwarzanta ayyukan gwamnati. In ka kuma duba can baya a gwamnatocin soja, marigayi a Janar Joseph Garba, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi fice wajen iya kwarzanta ayyukan gwamnati sanda yana ministan yaɗa labarai. Amma duk sanda aka ce gwamnati ba ta da irin wannan kwakwaran tsari ko tushen yaɗa labarai daga ma'aikatar yaɗa labarai, shi yasa zaka ga an fi dogara akan masu magana da yawun shugaban ƙasa. Kullum a kafafen yaɗa labarai abin da zaka ji Bayo Onanuga, Sunday Dare, Daniel Bwala ko Abdulaziz Abdulaziz ko waɗansu makamantansu. A Muhammad Idris sai ka ce ya shiga kusufi, gashi kuma shi ma yana da alaƙa da yaɗa labarai da jarida, dan yana da alaƙa da wata jarida da mai zaman kanta a wannan ƙasa. Da haka bai kamata a ce wanda yake da wannan sha'awa tun kafin ya zama minista na harkokin sadarwa da yaɗa labarai a ce an ba shi ministan yaɗa labarai a kuma ba a samu abin da ake nema a ƙasa ba. To fatan yanzu, musamman gabato zaɓen 2027, suna ganin dacewar su faɗi abubuwan da suka yi wa 'yan Najeriya. Shi yasa aka yi wannan kwamiti na masana sadarwa da yaɗa labarai. Muna fata wannan zai zama wani ƙaimi da sabon ɗammara da ita ma'aikatar labarai ta ɗaura domin sanar da 'yan Najeriya mai ake ciki. Ga kuma babbar hukuma a ƙarƙashinta, wato hukumar wayar da kai ta ƙasa, National Orientation Agency, wadda ita ma hukuma ce da in aka samu mai fikira yana jagorantar ta, to za a ga cewa a 'yan Najeriya sun san me ake ciki tattare da gwamnatinsu. Duk ɗimbin aikin da gwamnati za ta yi na alheri, muddin ba ta da kyakkyawar ma'aikatar yaɗa labarai, to a gaskiya ba za a ji ta ba a cikin gida, bare ma a ƙasashen waje. Da haka sau da yawa sai dai a zo a magance wani abu da ya faru mara daɗi, amma ba za a ɗauki matakin kwarzanta alheri tun farko ba a kafin al'umma su farga cewa ba a ma sanar da su abin da ake ciki ba.
Amma baba, iya sani da bincike irin naku, akwai wani ci gaba da aka samu a ayyukan da gwamnatin tarayya ke yi a Najeriya?
To sai ma'aikata labarai ta faɗa shi za a sani. Shi yasa na gaya maka cewa in banda ɗan yunkurin da aka yi kwanaki, wannan kwamiti na su Bayo Onanuga wanda har Kano an zo an ka ziyara, ai kusan duk abin da gwamnatin take in ma tana yi, kaga mu ba ma sani.
Sosai.
Tunda da ana yin kasafin kuɗi, kuma an yi kasafin kuɗi zaka ji an ce an ware kaza domin tsaro, an ware kaza domin ilimi, domin lafiya, domin ɗaukan matasa aiki. To duk wannan abubuwa ba za ka san ko ana aiwatar da su ka'in da na'in ba sau da kafa, ko kuma tasirinsu yana amfani ga 'yan Najeriya, har sai akwai ma'aikata yaɗa labarai da za ta iya cewa awa 24 koyaushe a tsaye take domin sanar da 'yan Najeriya abin da ake ciki. To shi yasa mu yanzu ba za mu iya cewa ga abin da gwamnati ta yi ba, tunda ta naɗa mukarrabai, aikinsu ne su fito da waɗannan bayanai su sanar da al'umma.
Baba, idan muka sake koma ga ɓangaren tsaro, shugaban hafsin sojojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shaibu ya naɗa sabbin kwamandojin janar guda huɗu domin gudanar, wato domin jagorantar sabbin rundunonin sojan ƙasa da aka kafa. An yi waɗannan naɗe-naɗe ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa sabbin rundunoni domin ƙarfafa ayyukan rundunar sojin ƙasar Najeriya a faɗin ƙasar nan.
To, waɗannan sabbin rundunoni dai an riga an faɗe su tun kwanakin baya. Yanzu illa an naɗa musu kwamandoji, duk da ba ni dai ban ji sunayensu ba, kuma kafafen yaɗa labarai har yanzu ban ji sunayensu ba. Watakila sannan a hankali za mu ji sunayen waɗanda aka naɗa. Sai dai wuraren su ne Ilori a jihar Kwara, akwai Benin City a jihar Edo, akwai Jalingo a Taraba, a sannan wanne ne ɗaya wurin ne guda, akwai Makurdi a jihar Benue. To Makurdi kusan ƙarin ƙarfi aka ƙara, dama can akwai sansanin sojan sama, kamar yadda Kaduna take da bataliya ta ɗaya ta sojojin Najeriya, First Mechanized Division, kuma take da sansanin a yan sojojin sama.
To haka ita ma Makurdi take da su. To Ilori kuma yanzu ta samu, Jalingo ma yanzu ta samu, Benin City yanzu ta samu, tana makwabtaka da Enugu inda ake da ɗaya daga cikin bataliyoyin sojojin Najeriya. Ita kuma Ilori an ƙara ƙarfin ta Ibadan, wanda ita ma akwai babbar rundunar sojan Najeriya Ibadan. Sannan akwai a Jos dama Sa'ad Ahmad Brigade a nan Rukuba. Sannan akwai ƙananan bataliyoyi kamar a cikin Bauchi. To inda dai nake ganin kamar akwai rauni shine ban ji ɓangaren Katsina, a ɓangaren Borno, ɓangaren Yobe, ɓangaren Gombe. Ban ji wani irin ƙarfin ko rundunar soja suke da shi ba. Duk da cewa dai akwai Operation Fansan Yamma da kuma Operation Haɗin Kai na haɗakar sojoji da sauran jami'an tsaro da suke fatattaka, suke rigima da Boko Haram a wancan yanki. To wataƙila sannan a hankali gwamnati za ta waiwayi wannan wuri, saboda in ka ce ka aje bataliya a Jalingo, Jalingo ta yi nisa da ta Gombe misali, ko Bauchi ko Borno ko Yobe, kuma inda nan ne Boko Haram ta fi addabar jama'a, musamman a kan iyakokin jihar Adamawa da Gombe da Borno, wato kudancin Borno kenan, yankin biyu, su Askira Uba da irin su Gwoza da sauransu. Da kana buƙatar lalle a nan wajajen ma idan babu bataliya to a yi. Na san dai akwai jami'a ta sojoji wadda Buratai ya yi ƙoƙarin kaiwa, tsohon babban hafsan sojan ƙasa. To amma ban san ƙarfin sojoji a wannan yanki ba. Kuma ya kamata duk inda aka kai sojojin ƙasa to ya ƙoƙari sojojin sama ma su mara musu baya, saboda kamar yankin Zamfara, Sokoto, nan ma ya kamata a ce, da Kebbi, ya kamata a ce a wannan sabon tsari da aka yi, sai dai ban sani ba ko ɗaya bataliya ta biyar a irin wannan wurare.
Dama Tambayar da zan yi kenan, in ce ina aka baro Zamfara,
Yawwa, kuma ka ganin gurin har yanzu ne suke ta artabu da 'yan Boko Haram. Ko kuma ka tafi yankin Kaduna da Birnin Gwari, wannan wata kusurwa ce tsakanin Zamfara da Kaduna da Katsina suka haɗa nan. Dan ka fito daga Funtuwa za ka iya Birnin Gwari, ka fito daga Birnin Gwari za ka iya Funtuwa, za ka iya tafiya su Fandogari, ga nan wurare ne suka haɗu ɓangaren Niger da sun haɗu su Kagara. Wannan wani surkukin wuri ne wanda shi ma yake buƙatar a ce akwai wato rundunar soja a wannan wurin.
Na'am. To Ubangiji Allah ya sa wannan ya zama sila ta warware matsalolin tsaro a Najeriya.
Amin, amin.
Kuma ya kawo mana ɗauki.
Amin.
Baba, na ga lokacin nami ya nesa, wala Allah za mu ɗauki labari guda ɗaya kafin mu kai ga tafiya hutun takaitaccen lokaci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takara a jam'iyyar ADC na shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi kakkausar suka akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙace shi da ya daina abin da ya bayyana a matsayin siyasar nuna bajinta. Maimakon haka ya mayar da hankali wajen magance matsalolin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya.
To ina ganin martani ne ga ikirarin mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya ce babu 'yan adawa da za su iya kada shi a zaɓen 2027, kuma a shirye yake fafata. Kuma daɗina da Tinubu gaskiya, wani lokaci yana faɗar ra'ayinsa, yana faɗar matsayinsa ko a wani irin fanni, ko a siyasa ko a fuskar tattalin Eh, duk da in ya faɗa ɗin yana jawo martani mai zafi sosai a kansa, amma dai baya iya irin kumbiya kumbiya wajen fito da matsayinsa.
Yana da ƙwarin gwiwa.
Ya faɗa ne cewa shi da kansa ya nemi shugaban ƙasa, ba wai tilasta masa aka yi zama shugaban ƙasa ba. Da haka lalle zai ci gaba da kare wannan kujera, kuma zai duk abin da zai yi ta harkar demokuraɗiyya ya ga cewa ya sake a ci gaba da zama akan wannan kujera. To ina ganin shine abin da Atiku yake ganin kamar shugaban ƙasa yana barin jaki ne yana dukan taiki. Ma'ana, maimakon ya mai da hankali wajen fuskar tsaro da tattalin arziki da halin da 'yan Najeriya suke ciki na rashin abun hannu da kuma tsadar rayuwa, to shi ya fi fifita harkokin siyasa. Ina ganin abin da shi Atiku yake so ya ankarar da mai girma shugaban ƙasa kenan. To amma yanzu kuma za ka ji fada shugaban ƙasa raddin da za su yi, za su yi ta yin abubuwa ne na sukan mutuntaka ko wata gazawa ta Atiku, maimakon su yadda cewa akwai buƙatar mai girma shugaban ƙasa ya mai da hankali akan tattalin arziki, samun 'yan Najeriya sauƙi da kuma tunkarar rashin tsaro, maimakon a Fifita al'amuran siyasa da zaɓen 2027 da ke tunkarowa.
Gaskiya. Sosai.
Ina kwana.
Masha Allah, babu, bari mu je ga gwamnatin jihar Kano.
Na'am.
Gwamnatin jihar Kano ta umarci masu talla da masu sana'ar jari bola da suka mamaye ƙarƙashin gadar Tal'udu da su bar wurin, tare da gargaɗin cewa duk wanda ya ƙi bin umarnin zai fuskanci hukunci a gaban doka. Shugaban kwamitin musamman na yaƙi da gina haramtattun abubuwa da a jihar Kano, Dr. Dalhatu Aliyu Sani ne ya bayyana hakan yayin da yake duba aikin kwamitin ƙarƙashin gadar Tal'udu a ranar Laraba jiya kenan.
To, ayyukan raya ƙasa dai gwamnatoci na yin su ne domin jin daɗin jama'a da ci gabansu da walwalarsu da kwanciyar hankalin jiha da kuma tabbatar da tsaro.
No.
A gadojin da ake a Kano, farawa tun daga lokacin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara yin gadar Ƙofar Nasarawa a kawo yanzu, waɗansu sun amfani, ma'ana ƙarƙashinsu ya yi amfani ta fuskar a tashoshin mota da kasuwanni.
No.
Waɗansu kuma saboda ba a samu wani kyakkyawan amfani da ƙarƙashinsu ba, ya zama na wurin tara bola da dagwalo da kuma maɓoyar masu shaye-shaye, musamman 'yan ganye da sauransu.
Sosai. Da masu sayarwa.
Yauwa, a yanzu misali ka gadar da take Bata, duk gadojin sama da ke Bata suna da amfani ƙarƙashinsu, saboda yawanci tashoshin motar da ake tafiya garuruwa ma da a ƙarshensu suke.
Sosai.
Sannan kuma in ka tafi a gadar wajen Plaza, kaga ita kuma duk 'yan kasuwar kwari ne yawanci suka mamaye ta, suke da shaguna a nan gurin. Idan ka tafi wacce ce ta Hotoro, kaga babu ita, dama yawanci ta ƙasa ce tafi yawa, babu waɗansu mutane da suke amfani da ita.
Ta ƙasa ce. Da yake hawa uku ce.
Amma in ka zo Ƙofar Nasarawa da ita ce ta farkon gabaki ɗaya, na farko an mai da yankin wajen tsuguno.
Na'am. Na'am.
In ka taho daga Rediyo Kano ka shigo katangar Northwest University.
Ka fito daga IBB.
Eh, idan ka taho nan gabaki ɗaya, banda warin kashi da fitsari da kuma ruwa da yake kwanciya, ba a kyakkyawan tsarin injiniyarin a wajen yin gadar ba, yadda babu wani magudanar ruwa tsakanin katangar Northwest tafiya wajen Ƙofar Nasarawa da kuma ka taho wannan ƙarƙashin gada. To da haka duk sai ka ga sai dai waɗansu shiga su yi bacci da rana a ciki, kuma a nan kaga lalle za a iya samun waɗanda ma za su iya zuwa da daddare su riƙa kwana, 'yan kamuri zauna.
Na'am. Sosai.
To da haka wannan ta Tal'udu da aka yi tun da yanzu dama ba a riga an yi nisa ba, gara da gwamnati ta ɗauki mataki ta tattauna da masu ruwa da tsaki na wannan yankin, wani irin abu ya kamata a yi a wurin, shuke-shuke za a yi kuma a sa mai kula da wurin saboda ya zama wani wuri na shakata da mutane za su riƙa zama suna hutawa da sauransu, ko kuwa ya za a yi. Amma dama in kai abu ka bar shi kara zube, ba kai masa tsari ba, to mutane ne kowa zai nemo wa kansa wani abu da yake so ya a wannan wurin.
Zai abin da ya ga dama. Gaskiya.
Da haka lalle wannan mataki ne da ya kamata gwamnati ta ɗauka. Duk inda aka yi gadar sama, to ƙasanta, ƙarƙashinta, a tabbatar an tanaji wani abu da za a yi tun farko.
Da za a dinga yi.
Ka a bar shi kawai haka. In aka bar shi haka, to fa za a ga abin da ba a so.
Sosai, sosai. Baba, bari mu ɗan shafi wannan labari. Amintaccen memba na shiyar ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, Comrade Abbas Ibrahim, ya buƙaci 'yan jarida su fifita kare rayukansu yayin gudanar da rahotannin zaɓe, yana mai cewa babu wani labari da ya kai darajar rayuwar ɗan jarida a Afirka da ma Najeriya da duniya baki ɗaya. Ya ake kallon wannan batu? Ku ne tsofaffin 'yan jarida inda an buga da ku shekarun da suka wuce, a yanzu gashi ana damawa da ku.
To alhamdulillah, Abbas Ibrahim ƙanina ne kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa ne reshen jihar Kano, kuma jajirtacce a sosai, tsaye akan aikinsa. Kuma wannan shawara da ya bayar gaskiya ne. Kullum dama aikin jarida ana ankarar da mu 'yan jarida da ku da kuka taso 'ya'yanmu da ƙannenmu cewa duk sanda ka je ɗauko rahoto, akwai abin da ya kamata ka kula da shi na tsaronka da lafiyarka da na kayan aikinka.
Na'am. Sosai.
A kar saboda zargin kana so a ce kai ka fara ɗauko labari, ka je inda za ka shigar da kanka haɗari ko ka shigar da abokan aikinka haɗari.
Gaskiya.
A kullum ana so mu riƙa kiyayewa, mu riƙa ankarewa, mu zama kamar jami'an tsaro waɗanda muke in mun je wuri sai mun Auna zurfin ruwa kafin mu zaƙe a wurin.
Kafin mu shiga. Sosai.
Akwai taro da aka taɓa yi a wata jami'a mai zaman kanta a nan garin, ni aka ɗora alhakin kirawo gidajen rediyo. Muna cikin taron kawai sai aka zo aka gaya mun cewa ga wani soja ya mari ɗan jarida.
Subhanallah.
Yana ɗaya daga cikin kuma wanda ni na gayyace shi. To a lokacin da in banda Allah ya sa an tattaru, an kai an yi amfani da hankali, to da sai wurin ya hargitse, taron ma ya zama na ba a yi shi yadda ya kamata ba. To Allah ya kawo wani babban soja mai anini a cikin wannan tawaga, ya zo ya ladabtar da wannan sojan da ya mari ɗan jarida. Ni kuma akwai a ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa reshen jihar Kano a wurin, na kira shi, aka zauna, aka haɗa kai, aka sasanta al'amarin, aka wuce. To ana samun irin wannan al'amura koyaushe idan musamman su masu ɗan mara suna ƙoƙarin hana 'yan jarida shiga wurin aiki ko sana su aiki.
Musamman lokacin zaɓe.
To amma koyaushe abin da za ka yi la'akari da shi, idan yadda ke ka ko ya zungure ka ko ya amfani da bindiga ya ma wani abu, to ya gama da kai.
Hantare ka.
Duk abin duk matakin da za a ɗauka bayan ka tafi ne in ka mutu. Idan kuma kana da rai, wataƙila kana gadon asibiti, mu za mu ɗauki wannan matakin. To da haka tun farko ka fara tunanin kar lafiya ta ta taɓu, kar rayuwa ta ta taɓu, kan mutunci na ya taɓu, kar kuma abokan aiki na in shigar da su cikin haɗari. Wannan shine shawara a kullum da muke ba junanmu in mun je ɗauko labarai.
To masha Allah, kun ji.